To masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, ga kuma takaitattun labaran tare da ni Maryam Lawan Adam. Wata gobara mai girman gaske ta tashi a kasuwar 'yan gwangwan ɓangaren 'yan roba wanda aka fi sani da Fatima Market da ke unguwar Dakata a ƙaramar hukumar Nasarawa da ke jihar Kano. Gobarar, wadda ta faru a safiyar Laraba, ta ƙone fiye da masana'antu 200 ƙurmus, inda da yawan dukiyoyi suka salwanta wanda darajarsu ta kai na miliyoyin naira. Rahotannin da muke samu na nuni da cewa ba a rasa rai ba, amma an samu asarar kayan aiki da injinan sarrafa roba. To a nan kuwa ƙungiyoyin ƙwadagon Najeriya NLC da TUC sun yi Allah wadai da abin da suka bayyana a matsayin saɓa doka da shugaba Tinubu ya yi wajen kafa dokar ta ɓaci da dakatar da gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa da 'yan majalisar dokokin jihar Rivers. Ƙungiyoyin sun ce matakin ya saɓa wa tanadin sashi na 2 da sashi na 305 da kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 wanda aka yi wa kwaskwarima, kuma ya zama cin zarafi ga ikon zartarwa. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da ƙungiyoyin suka fitar ranar Laraba, kwana guda bayan shugaban Tinubu ya sanar da matakin nasa da ya haifar da cece-kuce a faɗin ƙasar. Daga ɓangaren tsaro kuwa, dakarun sashi na biyu tare da haɗin gwiwar Air Component na rundunar haɗin gwiwa ta Operation Fansan Yamma sun ceto mutane 101 da aka yi garkuwa da su a Kankara ta jihar Katsina da Shinkafi ta jihar Zamfara a ranakun 17 da 18 ga watan Maris ɗin wannan shekarar da muke ciki. Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a jiya Laraba. A cewarsa, a yayin wannan farmakin sun kashe 'yan ta'adda 10 a wani arangama da suka yi. Duka dai kan batun tsaron, hukumar 'yan sanda ta kama wata mata da ake zargi da safarar makamai zuwa ga 'yan bindiga. Matar ta bayyana cewa ta fito da sabuwar dabarar ɓoye harsasai 124 na nau'ika daban-daban a cikin jarka mai ɗauke da manja domin kai su ga 'yan bindigar. An dai kama wacce ake zargi mai suna Hauwa Sani, wacce ta ƙware a safarar makamai da miyagun ƙwayoyi a kan titin Keffi zuwa Abuja ta hannun jami'an rundunar musamman ta 'yan sandan Special Tactical Squad. To ƙarshen takaitattun labaran kenan daga nan shafin jaridar Inda Ranka. Kuma domin jin cikakkun labaran da ma ƙarin wasu shirye-shiryen, za ku iya ziyartar mu a shafin nan na yanar gizo a www.indaranka.com ko kuma a shafukanmu na Facebook, Instagram, Twitter wato X har ma da TikTok. Duka da sunan jaridar Inda Ranka, ko kuma a YouTube channel ɗinmu mai sunan Inda Ranka TV. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan kamfanin jaridar Inda Ranka ƙarƙashin jagorancin Kabiru Basiru Fulatan, ni ce taku Maryam Lawan Adam ke cewa mu kasance da ku a labarai na gaba.